Mai sauraro, Assalamu alaikum. Bashir Sharfaɗi ke muku sallama a kashi na 28 na shirin Zamani Abokin Tafiya da ke zuwa muku daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. Shiri ne da ke duba kan fasahar zamani ta AI mai aiki da basira tamkar mutum. Shirin kan kuma kawo muku manyan labaran da ke ɗaukar hankali, musamman a duniyar kimiyya da fasaha. Kamar kullum, shirin kan fara ne da darasinmu na yau da kullum, wanda shehin malamin kwamfuta Dr. Tajuddin Rabiu Gwadabe ke yi mana. Kuma a yau ma Dr. Gwadabe ya ci gaba daga inda muka tsaya a jiya.
Assalamu alaikum mai sauraro. A shirinmu na yau za mu yi duba zuwa ga fasaha ta Scene Understanding, wanda ana yin shi ne shi ma daga bidiyo ko kuma hoto. A shirinmu wanda ya gabata mun yi magana na visual question answer, wanda za a tambayi kwamfuta menene a cikin hoto ko menene a cikin bidiyo. To ita kuma wannan fasaha ta Scene Understanding tana amfani ne da gaba ɗaya misali bidiyo ɗin ko hoton ta fahimci menene yake faruwa a ciki. A jiya fasaha ɗin shine a tambayi kwamfuta misali mutum nawa ne. Shi kuma scene understanding abin da ake ƙoƙarin yi a ce shine a wannan hoto za a iya cewa akwai mutane biyu, akwai mota ja, tsakanin motar da mutum akwai kisan mita 5, 10, ko kuma a'a a ce akwai wani abu da yake can baya, misali tankin ruwa wanda yake a tsaye an kafa shi baki. A taƙaice dai ita wannan fasaha tana so ta fahimci gaba ɗaya ko a cikin hoto ko a cikin bidiyo menene abin da yake gudana, daga mutanen da suke ciki zuwa dabbobin da suke ciki zuwa duk wani abu da yake cikin wannan hoto, a fahimce shi domin a gane kan cewa wannan abin yana cikin wannan hoton ko wannan bidiyon. Wannan ita ce fasaha ta scene understanding. Tana ɗaya daga cikin fasahohi wanda suna da ɗan wahalar sha'ani wajen koyawa kwamfuta, tunda ko da daga bayani na mai sauraro zai fahimci kan cewa tana kunsar abubuwa da yawa. Kuma duk abin da muka yi bayani a kamar yadda muka yi bayani a shirye-shiryenmu na baya, duk wata fasaha da ta ƙunshi abubuwa da yawa to ta fi wahalar koyarwa in aka kwatanta da wadda ta ɗan ƙunshi abu ɗaya ko biyu. Kamar yadda na yi bayani, wannan fasaha ta ƙunshi abubuwa da yawa. Wasu daga ciki mun yi bayanin su a da, kamar wannan visual question answer ɗin, a gane menene a cikin hoton, zuwa shi object detection, a gane menene object ɗin da suke ciki, su optical character recognition, a za a iya samun ma kamar face recognition ko facial expression recognition. Duk waɗannan fasahohi ne da suke a cikin wannan fasaha ta scene recognition, wanda ana amfani da abubuwa da yawa domin a fahimci menene ke gudana a cikin ko hoto ko bidiyo. Za mu tsaya a bayani na wannan fasahar a yau.
A gaida Dr. Tajuddin Rabiu Gwadabe. Yanzu kuma lokaci ne da za mu je ga Dr. Bello Habib Galadanci da aka fi sani da Ɗan Bello, wanda ke kawo mana bayanin sabbin na'urorin AI da aka samar yanzu haka a duniya. To Ɗan Bello, a yau da me ake tafe?
Jama'a, assalamu alaikum. A wannan zamani da muka saba da babura kamar su Jincheng ko Ladies ko Vespa, to wannan harkar ta ci gaba a ƙasashen da suka yi gaba sosai. Saboda a yanzu haka akwai babura waɗanda suke amfani da AI ɗin nan, kuma dama da batir suke amfani magana farko. Amma wani ɓangare ne AI wanda zai baka mamaki ne da yake aiki? Babur ɗin nan dai za ka iya sarrafa shi ta wayarka ta hannu. Kana daga cikin gida ma za ka iya kunna shi, za ka iya kashe shi, za ka iya duba ka ga caji nawa yake da shi, wannan cajin kilomita nawa zai yi maka idan ka yi amfani da babur ɗin, da kuma daidai ma inda yake. To a haka zalika kuma shi kanshi babur ɗin zai iya ɗaukar mutum ɗaya, amma da akwai irin abin da ake dannawa, idan aka danna kawai sai ya ƙara tsawo ya shiga wani yanayi da kuma mutum biyu za su iya hawan shi. To a wannan abu ne na zamani wanda a birane manya-manya waɗanda suke da ƙaramin waje ko babu waje bai isa ba da za ka yi aje kowane irin babur, to wannan shi zai iya taimakawa wajen ka za ka iya shigo da shi cikin gida ko za ka iya saka shi a wani waje inda ba zai ci waje sosai ba, kuma kana amfani da wayarka domin ka san halin da babur ɗin naka yake ciki. Salamu alaikum.
A gaida Dr. Bello Habib Galadanci da ƙoƙari, ga kuma Samira Sa'ad Zakirai da fannin ta na bara.
Gwamnatin tarayya ta jaddada ƙudurinta na sanya ƙasar nan a matsayin jagora a duniya a fannin fasahar ƙere-ƙere. Wannan bayani ya fito ne daga bakin Darakta Janar na Hukumar Bunƙasa Fasahar Sadarwa ta ƙasa NITDA, Kashifu Inuwa, yayin bikin rufe kaso na uku na shirin iHatch wanda ya gudana a Abuja. Shirin wani haɗin gwiwa ne na NITDA da Hukumar Haɗin kan Ƙasa da Ƙasa ta Japan da nufin samar da bunƙasuwar fasahar ƙere-ƙere a Najeriya.
Wannan haɗin gwiwa dai wani babban ci gaba ne a yunƙurin Najeriya na bunƙasa fasahar ƙere-ƙere da kuma harkar sadarwa. A wani labarin kuma, hamshakin attajirin nan kuma ƙwararre a harkar fasaha ɗan ƙasar Birtaniya, Mike Lynch, na cikin waɗanda suka mutu a nutsewar jirgin ruwa da ya auku a kusa da gaɓar kogin Silisi. A kwanan nan dai aka wanke shi a cikin wata shari'ar zamba a tsawon shekaru 10. Kamfanin yaɗa labaran Reuters, Sky News, Financial Times da hukumomin jaridu na Italiya sun ce jirgin yana ɗauke da fasinjoji 22 da ma'aikatan jirgin, waɗanda yawancinsu suka tsira. Sai dai daga cikin waɗanda suka ɓata akwai Lynch da ɗiyarsa da lauyansa da kuma matarsa. Tuni dai hukumomi da masu ruwa da tsaki suka ciro gawarwakin mutane biyar daga cikin jirgin da sanyin safiyar yau Alhamis, kamar yadda BBC ta rawaito. Samira Sa'ad Zakirai, Freedom Radio.
Mai sauraro, shirin Zamani Abokin Tafiya kake saurara daga nan Freedom Radio muryar jama'a, shirin da ke kawo muku batutuwan da suka shafi fasahar AI da abubuwan da ta kunsa, tare da wasu damarmakin da za ku iya cin gajiya daga intanet, tare da ni Bashir Sharfaɗi.
Social media duniyar matasa, miya da alkhairi karmiya da zamba. Social media duniyar matasa, a duniyar chatting yanzu ta yi rassa, yasa zakatan wasu sun shagalta wasa, yasa waɗansu a hansar su ringa gasa. Maza da yan mata kan ku zan yi casa, har da matan gidan ma ba sa gini ba.
Barkanmu da dawowa. Ina waɗanda ke fama da matsalar rashin riƙe caji a wayoyinku na hannu? Ku zo ga Maryam Zubairu Gaya ta zo muku da wani sirri.
Shin kuna fama da matsalar rashin riƙe caji a wayoyinku na Android? To ku matso kusa, ga satar amsa mun zo muku da ita. Da farko maza ka shiga cikin settings na wayarka, sai ka shiga search, sai ka rubuta developer, zaka ga ya kawo maka developer option, sai ka shiga ciki. Daga nan sai ka yo ƙasa a hankali har ka zo inda aka saka system tracking, sai ka shiga ciki. Idan ya buɗe, sai ka ci gaba da yo ƙasa a hankali, zaka ga wajen record CPU profile, sai ka danna wajen ya koma a kashe. Shikenan, zaka samu sauƙin ƙarewar cajin waya da wuri. Za mu so ku sanar da mu idan kun gwada.
To a gaida Maryam Zubairu Gaya da wannan rahoto, ga kuma Abdurrahman Ado Baba da rahoton na ga wani abu kan matar sarki.
Shin ko kun san cewa nan gaba za a koma yin ayyuka ne daga gida kuma a riƙa biyan mutum? Ku zo mu waiwaya baya. Idan za ku tuna, ai tun daga lokacin annobar corona aiki daga gida ya ƙara ƙarfi, yanzu haka ma na cikin manyan ayyuka a Turai. To yau za mu kawo muku wasu shafukan intanet da za ku iya shiga ku nemi aiki, kuma ku yi a biya ku. Ayyukan da ake yi a waɗannan dandalai sun shafi ɓangarori da dama kamar ilimin kwamfuta, graphics, tace hoto ko bidiyo, ba da shawarwari wato consultancy, ayyukan hulɗa da jama'a da dai sauransu. Shafi na farko shine www.chegg.com, wato www.chegg.com, inda za ku samu samfurin ayyuka sama da 100 da za ku iya yi a biya ku kuna daga gida. Dandalin JS Remotely shine shafi na biyu, inda za ku samu ayyuka na haɗa website da sauran ayyuka na JavaScript, kuma a biya ku kuɗaɗen ku nan take. Sai ku ziyarci www.jsremotely.com, wato www.jsremotely.com. Himalayas shine dandali na uku wanda za ku iya samu a www.himalayas.apps, wato dai www.himalayas.app. Sai ku yi searching na irin aikin da kuke nema. Shafi na huɗu shine We Work Remotely, ɗaya ne daga cikin manyan kafafen da ke samar da aiki daga gida a duniya. Yanzu haka akwai miliyoyin damarmakin ayyuka a wannan kafar, sai ku ziyarci www.weworkremotely.com, ma'ana www.weworkremotely.com. Shafin Outsourcely shine shafi na biyar wanda za ku iya samun ayyuka kala-kala kuna zaune daga gida. Masu sha'awa sai ku ziyarci www.outsourcely.com, ma'ana www.outsourcely.com. To za mu tsaya a nan sai kuma gobe idan Allah ya kai mu.
Tare da ni Abdulrahman Ado Baba.
Da wannan kuma sai Zainab Aminu Bakori wadda za ta kawo mana amsoshin wasu daga tambayoyin da kuka aiko mana.
To yau za mu ɗauki saƙon Sabi'u Suleiman daga Burumburum wanda ya ce, a matsayina na ɗalibi, shin AI ba zai zama matsala ba wajen karatu? Wace shawara za a bamu? To Sabi'u Suleiman daga Burumburum, mun miƙa wannan tambaya taka ga Dr. Tajuddin Gwadabe, ga kuma amsar da ya baka.
Kamar yadda muka yi bayani a shirye-shiryenmu na baya, duk wata fasaha da ta zo tana zuwa da ɓangare biyu, tana da amfani tana kuma da illoli. Kuma abin da ake so a kowane lokaci shine mutum ya yi tunanin wani amfani ne zai yi da ita, sannan kuma ya zama cewa wannan ya ta'allaka da. A matsayin ɗalibi, duk inda aka zo harkar karatu, amfani da wannan fasahar za ta iya taimaka maka wajen inganta karatunka. Kamar yadda za ka je ko Google ko wani waje ka yi tambaya domin kana da assignment ko wani abu, to haka shi ma AI kamar su ChatGPT za ka iya zuwa kai wannan tambayar da za a baka amsa. Amsar da kuma za a baka ita ne ta hanyoyi da yawa yadda za ka fahimta. Misali, ka ce kana son dogon bayani a bisa wani abu da kake karantawa, ko kuma ka ce takaitaccen bayani, to duk za ta iya ma wannan misali. Ko ka ce kana so a koya maka lissafi, wani topic a cikin lissafi, to shi ma za ta iya yi. Idan ma kana tambaya wata ƙwaya ɗaya ko wani abu takamaimai, duka za ka iya amfani da AI ka yi. To amma kuma wannan yana nufin kan cewa idan misali aka baka assignment ɗin nan, za ka iya zuwa ka rubuta tambayan nan, a baka amsa, ka kwafa amsa kawai ka je ka bayar a baka maki ba tare da ka san menene a ciki ba. Kaga ta wannan hanyar ai wannan fasaha ta AI ta maka illa. Amma an ka ɗauke ta na ga ɓangaren na farko da muka yi bayani, ka yi tambaya an baka amsa, ka karanta ka fahimta, sannan ka rubuta na ta inda ka fahimta. To wannan kaga ta taimaka ne wajen karatu, ba ta illata karatu ba. To zan da ya ƙara jaddadawa kan cewa duk wata fasaha da ta zo tana da ɓangare biyu, akwai alfanu akwai kuma illoli. Kuma yana da kyau duk wanda zai amfani da wannan fasahohi ya yi amfani da su ta hanyar da ya kamata wadda za ta inganta rayuwar shi.
Dr. Tajuddin Gwadabe kenan ya amsa ɗaya daga tambayoyin da kuka aiko mana. Sai kuma gobe idan Allah ya kai mu. Zainab Aminu Bakori, Freedom Radio.
To Zainab, sannu da ƙoƙari. Kuma domin shiga mu na WhatsApp don aiko da tambayoyi ga wannan shiri, sai ku tuntuɓe masu 09035830253 ko ta kafafenmu na sada zumunta a Freedom Radio Najeriya. Muna nan muna dakon sakonninku. Da wannan ne shirin na yau ya zo ƙarshe. A madadin dukkan 'yan uwa da kuka ji muryoyinsu da hukumar gudanarwar Freedom Radio, Bashir Sharfaɗi da na gabatar nake cewa mu kasance lafiya.